Zai zama kamar wanda yake shimfiɗa tafukansa ne guda biyu ilal ma'i zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, dan shi wannan ruwan ya isa ga baki, ya zama ga ruwa nan amma mutum ya miƙa hannun shi, tafukan shi guda biyu, da niyyar su ruwan su hukunta kansu su taso su shiga bakin shi, to babu yadda za a yi wannan abin ya mashi amfani.
Gaskiya ne.
Kalmar fahu daidai take da famun. Idan aka ce famun, fa'un mimun yana nufin baki. To haka kuma idan aka ce fahu, shi wannan hudin ba da miri ba ne, cikon kalman ne.
To. Gaskiya ne.
Shi akwai shi asali a cikin kalmai. Ina fata an gane. In ana so a kawo damiri a cikin wannan kalmar, to sai an ƙaro wani ha'un ɗin bayan wannan. Ina fata an gane.
Fahu.
Yawwa, kamar yanzu misali, idan yanzu ka ce damiri ne, misali da in ka ce fataha fahahu, ka ce to ya buɗe bakin shi. Faha ta farko, ha'un na farko wato cikon kalmar ne, hu ɗin kuma na ƙarshe shi kuma damiri ne. Mazarin shi shine ka ce fauhun, jam'in su shine afwahun. Shine sa wurare da yawa sai ka ji an ce yaquluna bi afwahihim.
Ƙwarai ko.
Yaquluna bi afwahihim.
Bi afwahihim.
Ai kaga ha'un guda biyu, ɗayan na cikon kalmar ne, ɗayan kuma shine na damiri.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Shine jam'in fahu ɗin ne ai. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Shine sai aka ce illa ka basidi kafaihi, kamar wanda yake shimfiɗa tafukansa ne guda biyu ilal ma'i zuwa ga ruwa, wai liyabluga fahu, don shi ruwan ya isa ga baki. Allah ce a'a, wa ma huwa bi balighihi, ba yadda za a yi ruwan nan ya isa ga baki. Haka kawai ka kaddara abu dan ka ga ruwa, iyaka ka sai dai kai ta ganin su, amma buƙatar ka ba za ta biya ba.
Haka ne.
Zai zama ga ruwan kana gani, ga kishirwai kana ji, in kana so buƙatar ka ta biya to sai dai ka yi amfani da ko hannun naka ka ɗebo ka kai ga bakin, ko kuma ka yi amfani da wani abun ɗiba ka kai ga baki, amma ganin ruwa kaɗai ba zai maka maganin komai ba. To haka duk mai roƙon gunki, ga buƙatar ka ga kuma wannan gunki, to shi gunkin nan ba amfanin da zai ma dangane da buƙatar ka, bai iya ma maganin komai ba, salar da zai yi maka. In matsala ce sai dai ta kashe ka, in alkhairi ne kuma sai dai ka rasa shi. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma da kuka yake kwatanta duk wanda yake kiran gunki, Lata, Uzza, Manata da duk wani abu da kake kira, to ba yadda za a yi maka amfani.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana ayi wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Ka san yadda ya ce ma tad'una min dunihi, wannan kuma sai ya ce ma wallazina yad'una min dunihi, ya ce to la yastajibuna lahum bi shay'in, ba su iya ansa masu da komai wajen tunkuɗe masu matsala ko kuma jawo masu wani alkhairi. Illa ka ba su kafai ilal ma'i, yanda ka san dai wanda ya je shimfiɗa tafukansa guda biyu yake son ruwa ya zo ga baki, yana cewa ruwa taho mana. Allah ce a'a, ma huwa bi balighihi. Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Wato kafirai addu'ar su da suke yi, wadda suke kiran gumaka ko su bautawa gumaka, kalmar du'a'u a nan akwai du'a amma na ibada ne, akwai kuma du'a na neman biyan wata buƙata ne. To dukkansu illa fi dalal, a bata kawai suke karewa, ba amfanin da za su yi masu. Sai Allah ya ce
ولله يسجد من بالسماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi, abun da ke cikin sammai da ƙasa duka suna yin sujjada ne ga Allah, suna ɗau'an wa karhan, ko suna so ko ba su so. An yi taghliban lil uqala'i ne nan, maimakon a ce walillahi yasjudu ma fis samawati wal ardi, sai aka ce man fis samawati wal ardi. Idan aka ce man, to an rinjayar da abun ga abu mai hankali.
Gaskiya ne.
Idan aka ce ma kuma, an rinjayar da shi ga abubuwa. Kuma yin tawadi'u ga Allah, an ce suna yi ne abin da ke cikin sammai da ƙasa cikin abubuwa guda biyu, ko suna so ko ba su so, ɗau'an wa karhan. Idan kai mutumin kirki ne, kana ma Allah da'a, kana biyayya akan dan ka san shi yasa ka kuma zai biya ka. Idan kuma kai fajiri ne, akwai abubuwan da dole ka sallama ma Allah kuma ba dan kana so ba.
Gaskiya ne.
Alal misali, kai yanzu baka da ikon zaɓin rayuwa wa kanka, da kala halitta kawai da aka yi maka ba ikon ka bace.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai kawai gari kaga kalar da aka yi ka. Ta yi inda za a ce to zo ka tsara kanka ya kake so a halitta ka, kila ba yanayin yadda kake haka za ka tsara kanka ba. Kila akwai wasu abubuwa da ba haka kake so su kasance ba.
Gaskiya ne.
To da ya zama kuma haka aka yi su, kai wace gudunmuwa ka ba da wurin canza kanka? Dole kai haƙuri da yadda aka yi ka. Haka ne?
Haka yake.
Kenan nan wurin baka da zaɓi, kama Allah da'a cikin baka so kenan dole. A ce kai fajiri ne yanzu kwata-kwata baka yarda da duk abin da Allah ya tsara na doka ba, to amma kana da adadin arziki da aka ɗebo maka. Saboda haka kuma dole ka rayu a haka, kana ganin wasu sun hika.
Ƙwarai ko.
Sai mu dawo kan matsayi.
Irin matsayi, kana ganin wani ya hika matsayi.
Ƙwarai ko.
Kila wannan shugaban ƙasa ne ko kuma gwamna ne ko kuma minista ne, amma baka da wannan matsayin. Amma da ya zama kai iya inda aka aje ka kenan, kama Allah da'a, ka yi biyayya dole, ko kana so ko baka so.
Gaskiya ne.
Haka ɓangaren haihuwa, Allah ya ga dama ya baka 'ya'ya mata ko ya baka maza ko kuma ya baka haihuwa kwata-kwata, wanda inda za a tambaye ka tsarin ka kai kila akwai abin da kake so, amma Allah bai maka ba sai ya ma wanda yake so, kuma ba yadda ka iya, ka mai da'a a nan. A batta ya ba da doka, ya ce a yi kaza ka ki, ya ce a bar kaza ka ki bari.
Gaskiya ne.
To akwai abubuwan da kuma baka so kana so Allah ya aza ka saman su.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shine ma'anar walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Wato dan adam ko yana so ko baya so, da ganin wani kai kasan ya hika lahiya, lahiya kawai ka aje ko ina.
Gaskiya ne.
Ya tashi tsaye kawai ya tafiya ya je ya dawo, ka san ba lahiya kuɗe ba. Amma kuma ba yadda ka iya, kai inda aka aje ka nan ka tsaya, kaga kayi ma Allah da'a cikin baka so kenan.
Ƙwarai ko.
Sai nasaba, wato inda ka tsiro, ta inda aka haihe ka, zuri'ar ku. Ka yi zaɓi a wannan wurin? Sai dai kaga kawai cikin zuri'ar da aka hiddo.
Ƙwarai ko.
Ta yi kila da ba za a baka shawara kila ka nemi wata zuri'a daban wadda ba wannan ba, amma sai Allah ya tsiro ka inda ya so. Sai ɓangaren iyaye. Kana da zaɓi? Baka da zaɓi, kawai sai dai kaga ga mahaifiyarka ga babanka.
Yadda suke ka.
Duk yadda suke haka Allah ya aje ka, kaga nan kayi da'a ko kana so ko baka so dole.
Gaskiya ne.
Hatta zuwa ƙasa da gari da yanki da yare wanda aka haife ka cikin shi, duk wannan ba a baka zaɓi a ciki ba. Ka san jarabta ta farko kawai kana isowa sai kaga Afirka aka haihu ka, to jarabawa ka ta ɗaya kenan, rubuta.
Gaskiya ne.
Ka iso jarabawa ta ɗaya.
Ƙwarai ko.
Saboda kai dai zaka zo ne ka rayu cikin matsala irin ta rayuwa wadda talakan wani ƙasa ya hika, ko da kai ɗin a nan kana da ɗan rufin asiri.
Ƙwarai ko.
Misali, zaka tadda wata ƙasai in dai maganar ruwa ne da maganar wuta da maganar gida da maganar abinci da maganar ilimi, ba wani talaka da bai ƙarfin wannan ba in dai ɗan ƙasai ne ba bako ba ne.
Gaskiya ne.
To shi kuma nan kahin ka kai wannan matsayin, a ce kai ka wuce matsalar wuta, ka wuce matsalar ruwa, ka wuce matsalar muhalli, ka wuce matsalar abinci, ka wuce matsalar sutura, duk wannan matsalolin ka wuce su, to ka sani fa sai ka wuce chairman na local government.
Gaskiya ne, haka yake.
Sai ka ba wannan abun baya.
Ƙwarai ko.
Na fata an gane.
Ƙwarai ko.
To su kuma akwai ƙasashen da talaka duk talaucin shi ya yi ƙarfin ilimi, ya yi ƙarfin abinci, ya yi ƙarfin sutura, ya yi ƙarfin wuta, ya yi ƙarfin ruwa, ya yi ƙarfin gas na girki, wannan ko tunanin su bai yi. To tsulum kawai kana buɗe ido ka kyalla ido haka ga a Afirka aka yi ka, rubuta jarabawa ta ɗaya.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kaga ya zama ɗau'an wa karhan.
Bakara.
Kahin kai ƙarhi da zaka ce to shikenan ka yanke mu'amala da wannan ƙasar, shi ma aiki ne gaban ka ja. Saboda ko ka tahi sauran family ɗinka suna nan, inda kai mutum ne mai imani mai tausayi, kai a batta ka je wata ƙasa ka haye, to ai zaka riƙa jin labarin ƴan uwanka cikin matsala.
Ƙwarai ko.
Ana iya ce ma an yi kidnapping wani. To shine ɗau'an wa karhan.
Bakara.
Sai Allah ce wazilaluhum bil ghuduwi wal asali. Sannan inuwoyin su waɗannan halittu suna yin sujjada ga Allah safiya da maraice. Ga inuwarka ta yi gabas idan rana ta fito ta canza lokaci, idan rana ta koma yamma inuwarka ta canza lokaci, ta dawo tsakiya, ta koma gabas, ta koma yamma. Allah ya ce sujjada ce take, amma wannan ko kana so ko baka so sai ta yi.
Ƙwarai ko.
Baka da iko akan ta.
Gaskiya ne.
Baka isa kai control na inuwarka ba.
Bai yiwuwa.
Ina fata an gane. Shine ma'anar wazilaluhum bil ghuduwi wal asali. Yace yaya?
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Da kyau.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Allah mai girma ɗaukaka ya ce kul, ka gaya masu, man rabbus samawati wal ardi, ka tambaye su wai wane ne ubangijin sammai da ƙasa? Su waɗanda suke bautar wani Allah, a tambaye su shin sama da ƙasa wane ne ya halitta su? Sai suka ce kul, in ma ba su ba da amsa ba, Allah ce gaya masu Allahu, shi Allah shi ne.
Gaskiya ne.
Allah shi ne ya halicci sammai da ƙasa. Duk da Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Idan ma ka tambaye suka ce wane ne ya halicci sammai da ƙasa, zaka ji sun ce Allah ne ya halicce su. Domin su annabawa abin da suka zo yi ba sun zo su gaya wa al'ummar duniya cewa Allah ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicce su su kansu kafirai ba.
Su wannan dama ko wanda ba musulmi ba ya sani.
Haka ne.
Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allahu fa anna yufakun. Wala in sa'altahum kuma man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye yi su, za su ce Allah ne yi su. A'a, in ka tambaye su to wane ne ya halicci sammai da ƙasa, za su ce Allah ne. Sun san akwai Allah, eh sun sani, har rantsuwa suke da shi. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka ce la yab'asu Allahu man yamutu. Ashe sun san akwai Allah. Suka yi rantsuwa suka ce Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Ashe sun san akwai Allah tunda suka rantse da shi. To amma menene manzanni suka zo yi? Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ubudullaha wajtanibu dagut. Abin da ya kawo su kawai su gaya musu ba a haɗa Allah da wani, shine abin da manzanni suka zo yi.
Gaskiya ne.
Cewa Allah nan shi kaɗai ake bautata mashi. Su kuma sai suka ce a'a, suka ce ai ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah.
illa li
Ashe sun san akwai Allah.
Sun sani ƙwarai.
Suka ce ma na abuduhum, ba dan komai muke ta bautata masu ba, suka ce illa li yuqarribuna ila Allah, dan su kusantar da mu ga shi babban Allah, zulfa kusanta irin ta daraja, tunda mu ɗin nan ba mu san Allah ba, su kuma waɗannan gumaka su suka san Allah, saboda haka muna so su kusantar da mu ga Allah. Ashe kaga kenan sanin cewa Allah shi ya halicci komai, wannan mutum zai iya sani. Amma manzanni sun zo ne su gaya muku Allah nan ba a haɗa shi da kowa, wala yushriku fi hukumihi ahadan. In Allah ya hukunci ba a haɗa Allah hukuncin Allah da na wani. Ina fata an gane. Kul, Allah ce to ka gaya musu annabi, afattakhattum min dunihi awliya'a, shin abinda kuka riƙa, waɗanda kuke riƙa koma bayan Allah, ku sani fa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, ba su iya amfana maku amfani kuma ba su iya cutar da ku. In kuka bautata masu to ba wani amfanin da za su yi maku, in kuka ƙi bautar su kuma ba su iya cutar da ku. Shine ku sani wannan abin shin da kuka riƙa koma bayan Allah fa bai maku amfani kwata-kwata dalilin kun mashe biyayya, in kuma kuka ƙiya bai iya cutar da ku.
Gaskiya ne.
To ga tambayoyi ku ansa, ku masu bautar wani Allah. Qul hal yastawi al-a'ma wal basiru, shin makaho da mai gani in an ɗora su kan sikeli darajar su mukamin su shin zai zo daidai a ce kai ku tashi ku ruga kawai wannan makaho ne wannan kuma mai ido ne? Shin in aka samu wata matsala aka ce a fantara da gudu, wane ne ke da kwanciyar hankali?
Ga ido.
Amma duk wanda ya zama bai da ido ka tabbata ya samu matsala a wannan wurin. To ba ana ma maganan makahon ba ne, ba kuma ana ma maganan mai gani ba ne, ana ma maganan mumini wanda ya yadda da Allah kaɗai ake bauta da kuma wanda bai yadda da wani da Allah kaɗai ake bauta ba. Su ne aka kwatanta bambancin da ke tsakanin su, to ya kai bambancin makaho da mai gani.
Gaskiya ne.
Ka san ko tsiran da ke akwai tsakanin makaho duk ɗin wanda bai gani da kuma wanda ke gani tarwal, tsiran ba kaɗan ba ne.
Ai kaɗan mace.
To shi Allah yake gaya maka, to tsakanin wanda ya gane addinin Allah da wanda bai gane ba shine wannan tazare. Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko zaka iya daidaita dufai da haske? Shin wannan abu haske ne tarwal ana ganin ko ina, wannan kuma duhu ne kowa bai ganin gaban shi. Shin darajar su ɗaya? Ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Shine to Allah yake gaya maka cewa to wannan daraja ce ta musulunci da kuma kafirci. Duk inda musulunci yake sunan shi haske. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce yaya?
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Qul.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Da kyau. Kaji can mai ɗaya ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a, shin koko su masu bautar wani Allah sun sanya ma Allah abokin tarayya ne wajen halitta abubuwa? Su waɗanda ake bautai, shin su ɗin suna da tarayya ne wurin halitta? Khalaƙu, su ma sun yi halitta ka khalqihi, kamar halitta Allah. A ce Allah da ya halicci dabbobi, su ma gumaka sun halicci dabbobi. Cikin dabbobin gida da na daji da halitta ta ɗan adam da komai, su ma gumaka sun halitta. A ce waɗannan dabbobin shanu ne, ga halitta Allah, ga halittar gumaka. Haka su ma 'yan adam, ga halittar Allah, ga halittar gumaka. Fata shabahal khalqu alaihim, har halittar ta zo ta yi kama da juna, aka gaza bambance halittar gumaka da halittar Allah. Qul, gaya masu, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa al-wahidul qahar, shine guda ɗaya kuma mai rinjaye. To ana so a gaya maka, duk wanda bai da ikon halitta da kashewa da rayawa da sakamako, to bai cancanci bauta ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai bai da abun biya. Saurara ka ji da Allah. Ko yanzu wannan yana da tafkekiyar gona katuwa, Wannan shi ma yana da ita, imma misali na ƙauye da zaka gane. Sai ya zama shi wannan yana da kuɗi da zai iya biyan an aiki, wannan shi kuma bai da komai, amma ga gona yana da ita. Shin wane ne ya cancanci ya ɗauki masu aiki? Kai in kana so ka je ka yi aiki cikin kwanciyar hankali, kai mai aiki a biya ka, wa za ka yi mai aiki? Mara kuɗi ko mai kuɗi?
Mai kuɗi.
To yanzu shi Allah shine mawadaci, shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya wuta, ya aljanna, yake sakamako, yake hisabi. Shi kuma wannan bai komi. Shin kai in za ka yi bautawa, za ka bautata mawa?
Allah. In dai da hankali Allah.
In dai da hankali. To su ma littattafan nan haka ne. Littafin Qur'ani wanda ya yi shi shine Allah.
Ƙwarai.
Shi ya halitta, shi ya wuta, shi ya aljanna. Shi kuma wannan wanda ya rubuta ɗayan littafin, shi ma bai da komi, jira yake a bashi.
Ƙwarai ko.
To kai yanzu mai son sakamako, littafin wa zaka bi? Mai yin halitta ko mara halitta?
Mai halitta.
Littafin mai aljanna ko mara aljanna?
Mai aljanna.
Littafin mai wuta ko na mara wuta? Wanda shi wanda ya rubuta wani littafi ba na Allah ba, in wa kuka ware ko wallahi kana iya kada shi.
Ƙwarai ko.
Kaka zamanin ma wata matsala ce.
Gaskiya ne.
Billahi, dan kana gamewa da shi wata kwana, wanda ya rubuta wannan littafin, wallahi in ka zare mashi ido yana ruga.
Ƙwarai ko.
Na tabbatar maka kawai barazana ce, dan ya riga ka zuwa duniya ne kawai kake tsammanin wani abu ne daban. Saboda haka kenan gunki baka san meye gunki ba. Duk wanda zai baka umarni da sunan addini ya ce maka yi kaza akwai lada, ba aya, kawai shi ya niyya ya faɗi, ba Allah ya faɗi ba, bauta gunki ne.
Gaskiya ne.
Saboda an baka umarni ne ka yi bauta ai. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Qul, ga ya musu, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Sai ya ce ma anzala minas
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Da kyau.
كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Da kyau.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Gaskiyar labari, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce an zala minas sama'i ma'an, shi Allah shi ya safkar da ruwa daga sama. Amma nan ba labarin safkar da ruwan ne za a yi maka ba.
Gaskiya ne.
Labari ne na misali, an kawo maganar ruwa ne ya zama maka misali, amma asali ba maganar ruwan ba ce. Ya ce an zala minas sama'i ma'an, Allah shi ya safkar da ruwa daga sama. Fasalat audiyatun, sai kwaruruwa suka ɗauki ruwa bi kadari ha gwargwadon yadda suke iya ɗauka. Ana nan fata mala sailu, sai shi magudanar ruwa, dam, kogi, ƙorama, ya ɗauki ruwa zabadar rabiyan, shine fata mala sailu, sai shi kogin ya ɗauki bayan ruwan can, sai ya ɗauki zabadan kumfa rabiyan mai ƙaruwa, wanda ga ruwan ga kuma shi wannan kumfa ya hau sama, ya zama ƙari a kan ruwa. Ka san menene da ake kira rabiyan? Wato ƙari, kamar da aka ce fa asaw rasula rabbihim fa akhazahum akhazatan Rabiya.
Rabiya.
Amma Fir'auna kamu wanda ya zama wani kan wani, ya yi laifi ɗaya ne, ya ƙara yin wani laifi, ya ƙara yin wani laifi, sai aka yi mai kamu ga baki ɗaya. Ai ka san ƙasa ma da aka yi ruwa ba shi aka yi warabat sai ta kumbura ba, shine rabiya ɗin ai.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Shi yasa ai idan ka ba da kuɗi ka ce in an zo biyan ka a ƙara ma wani abu, sai aka kira shi riba, ai ƙari ne.
Gaskiya ne.
Ka ƙara abin ne, daga naka samu kalmar.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To shine fata balas sailu Zabadar rabiya.
Zabadar rabiya. Sailu kuma sailal arim.
Yawwa, gashi nan ba wasan alam sailal arim can wurin ba.
Ƙwarai.
Laqad kana li sab'in fi masakinihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur fa a'radu fa arsalna alaihim sailal arim.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To kenan wannan ayan me take gaya maka? Cewa idan aka safkar da wahayi na dokar Allah, kowace zuciya za ta ɗauki gwargwadon ƙarfin imaninta. Akwai mai raunin imani, akwai mai ƙarfin imani, akwai wanda yau in ya ji doka kawai zai bi wannan doka yadda Allah ya ce, akwai wanda kuma zai ta kwan gaba kwan baya.
Gaskiya ne.
Fasalar audiyatun bi qadari kenan.
Gaskiya ne.
To wajen ɗaukar dokai kuma, dokar da Allah ya saukar, akwai asalin ruwan, akwai kuma kumfa.
Haka ne.
Wani maimakon ya zo ya ɗauki ruwan, to sai ya ɗauki kumfa. Kenan kowane abu yana da jabun shi.
Haka ne.
Amma bari mu bi aya, aya za ta ƙara mana bayani, sai mu dawo mu yi tsagar rama. Sai aka ce bayan ruwa, an san akwai asalin ruwa, akwai kuma kumfa.
Akwai.
Shi kuma ka sani shi wa kumfa ba tare da aka saukar da su ba, datti ne na ƙasa. Ruwa an saukar da shi daban, mai tsarki mai kyau, sai ya zo shi kuma kumfa sai ya zo ya baibaye. Saboda haka wanda bai iya tantance ruwa sai ya zo ya ɗebi kumfa a matsayin ruwa, shi kuma ruwa yana can cikin ƙasa.
Ƙwarai ko.
To ba nan kaɗai ake samun kumfa ba, Sai aka ce wa mimma tuqiduna alaihi fin nari, abinda kuke hurawa cikin wuta, ka ɗauko zinari ko baƙin ƙarfe kana so ka gasa ka hidda na asalin, to sai kaga kwafsa ta hita. Da ka je makera sai a ce kaga kwan makera nan.
Ƙwarai ko.
To haka shi ma zinari idan ana gasa shi dan a hidda asalin na ƙwarai, sai an hidda wani mara kyau.
Ƙwarai ko.
Shine wa mimma tuqiduna alaihi fin nari, abinda kuke hurawa cikin wuta, ibtigha hilyatin, kuna neman kayan kawa ciki kamar zinari. Sai aka ce shi ma au mata'in, ko kuna neman wani abun amfani, shi ma zabadun misluhu, yana da kumfa irin yadda ruwa ke da kumfa.
Gaskiya ne.
Kenan yadda can ruwa ake samun ga ruwa na ƙwarai ga kumfa, haka shi ma in an zo gasa ƙarfe za a hidda ga asalin ƙarfe na ƙwarai ga kuma kumfa mara amfani. Sai aka ce to kazalika yadribullahu al-haqqa wal batila, haka Allah yake buga misalin gaskiya da kuma barna. Shi ma idan Allah ya wahayi, ga wahayin Allah, to za a samu kuma maganganu na jabu, na ƙarya.
Akwai su.
Komi yana da fake ɗin shi. Mu ɗauka kuɗi, ba yanzu ana yi kuɗi ba? Yanzu bayan kuɗi na asali akwai fake ɗin kuɗi, wanda za ka ga kuɗi na gaskiya, wannan kuma fake ne aka yi. To kaga wanda bai iya tantance kuɗi kawai ya ga dama ya yadda da wannan fake ɗin, amma ƙwararre akan kuɗi kawai yana riƙe su, riƙewa kawai zai murza sai ya ce wannan ba kuɗi ba ne, fake ne. Ba banki yanzu ake za a aje kuɗi ba? To akwai na fake. Kawai mutum zai kira ka ya ce ana kiran ka ne daga nan bankin ka, sai ka fara magana can can tafiya ta tafiya, sai ya ce turo lamba ATM ɗinka wadda kake cire kuɗi. Jabun ma'aikacin banki ne ko ba jabu bane?
Jabu ne.
To kuma mutum nawa yana samu?
Ƙwarai ko.
Wani kawai take sai ya tura, sai an fara zarar kuɗin sai a samu matsala. Ko ba yi?
Ana yi sosai.
To haka ofa ma ta ɗaukar aiki, kawai an ga dama a turo maka ofa an ɗauke ka aiki kaza. Duk wani kamfani da ka sani in dai ya ɗaukaka ko yana bada tallafi ko yana ɗauka aiki, to akwai jabun shi yana nan. To haka ita ma gaskiya, duk inda ka ga gaskiya to akwai gaskiya akwai kuma jabunta.
Ƙwarai ko.
Don haka in ka samu matsala kana iya ɗaukar jabun a matsayin mai kyau.
Subhanallah.
Sai aka ce to fa amma zabadu, kaga shi kumfan fa ya zahabu jufa'an, sai ya tafi kawai ya bushe ya ruwa. Shi kuma wa amma ma yanfa'u nasa, abin da yake amfanin mutane na ruwa, shi kuma fa yamkusu fil ardi, sai ya shiga cikin ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma shi kuma kumfa fa amma zabadu fa ya zahabu jufa'an.
Fa
Jufa'an shine bushewa. Baka ji ana cewa jaffal qalamu?
Ƙwarai kuwa.
Alƙalami ya bushe. To shine ma'ana fa yazhabu jufa'an. Kawai da ruwa ya gama wannan borin, to kuma bai dawama.
Gaskiya ne.
Kawai shikenan sai ya bushe, shi kuma ruwan sai ya shige cikin yashi. Dan haka idan ka zo tonawa ka tadda ruwa, sai ka tadda ruwan shi yana can ya kwanta ƙasa. Tuni ita kuma wannan kumfa ta bushe ta bi iska.
Gaskiya ne.
To haka ɓangaren gaskiya yake. Shine sai aka ƙara gaya maka kazalika yadribullahu al-amsal. Haka fa Allah yake buga misali. Misalin biyu ne, shi yasa wannan yadribullahu al-amsal din aka sake maimaita shi. Saboda ai an ma maganar ruwa, an ma maganar ƙarfe, cewa kowanne yana da jabin shi.
Gaskiya ne.
To shi yasa na farko sai aka ce kazalika yadribullahu al-haqqa wal batila. Gaba kuma sai aka ƙara cewa kazalika yadribullahu al-amsal. Ina fata an gane, shi yasa aka maimaita yadribullahu din. Dukkan ta ma ai guda biyar ce.
Ya daribu.
Yadribullahu ba ya faru kuma anan din ya ce wa mimma tuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyati law mata'in zabadun mithluhu kazalika yadribu Allahu wa amma zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard kazalika yadribu Allahu tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribu Allahu yahdi Allahu linurihi man yasha ويضرب الله وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله جملة بجن nan suke karewa. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ardi, can da ya ce fa amma zabadu, fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ardi, sai ya ce kazalika yadribu Allahu al-amsal. Sai ya ce
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
Da kyau. Allah ce lillazi nastajabu li rabbihim, lalle waɗanda suka ansawa ubangijinsu, Allah ya ce alhusna, suna da kyakkyawa, waɗanda Allah ya ce su yi suka yi, ya ce su bari suka bari. Allah ce to waɗannan suna da kyakkyawan sakamako. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su ansawa kiran Allah ba kuma Allah ya gaya masu doka sun kangare. Allah ce duk abin da ya ja su har suka kangarewa Allah ranar tashin alkiyama, law anna lahum ma fil ardi jami'an, Da a ce duk abun da ke duniya kaf zai zama nasu ne, kai ba shi kaɗai ba, wa mislahu ma'ahu, a ƙara lunka masu wani tare da wannan. Allah ce lafta daubi, wallahi sai sun ba da shi don a cece su, sai sun nemi fansa da shi. Ka tuna nan duniya, ai za a roƙe ka kai wani abu na alkhairi ka kasa yi.
Ƙwarai ko.
To sai Allah ya ce duk abun da ya sa ka saba ma Allah kila nema ne na duniya. Sai Allah ce to da za a haɗa ma duk arzikin da ke duniya a ƙaro ma wani kamar shi, a ce to gashi nan, idan ka ga bala'in Allah, Allah ce lafta daube, wallahi sai ka ba da fansa, ka ce a anshi abun nan a cece ka. Saboda duk wani abu da ka gani to kana fara lissahin shi ne a lokacin da ba a taɓa lafiyar jikinka ba.
Haka ne.
Shi ma kuma mugun sakamako a lahira taɓa lafiyar jiki ne. Don yanzu nan da za a ɗauko a matsayinka kana talaka, baka taɓa samun wadata ba, kawai sai a kawo wadata a damƙa maka, ana damƙa maka a ce to yanzu wannan kuɗi riƙe ka ƙirga, miliyan 100 ne, eh yif, kawai sai a zare magani.
Subhanallah.
Ya zama kwata-kwata ka makamce, sai a ce to farashi shi kuma miliyan 100 ne daidai da daidai, in kana son gani kuma miliyan 100.
Dole mutum ya bai da miliyan.
Take za ka ba da ta kawai ka dawo da ganinka. Ashe kayan kuɗi ne Allah ya haɗa ka da su, ga sunan Bridget.
Ƙwarai ko.
Abin da ya rage kai ma Allah aiki ka samu sakamako lahira. Domin akwai wani yana can wanda da a ce wannan abun kuɗi na yin shi, da tuni wannan abun ya magance shi, amma kuma kuɗi ba zai mai wannan abun ba. Shine Allah ce lillazina stajabu li rabbihimul husna, waɗanda suka ansawa Allah suna da kyakkyawan sakamako. Amma wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su ansawa Allah ba, ga dokoki suka taka, ya ce law anna lahum ma fi ardi jami'an, da duk abun da ke bayan ƙasa nasu ne, wa mislahu ma'ahu, da irin shi tare da shi, lafta da bih, wallahi sun ba da fansar shi, sai sun ce gashi a ƙwace su. Ulaika lahum su'ul hisab, Allah ce waɗannan suna da mummunan hisabi, Allah shi kare mu.
Amin.
Wa ma'awahum jahannam, Allah ce matattarin su wutar jahannama ne, nan ne makomarsu. Wa bisal mihad, shimfiɗa ta yi muni a ce mutum yana wuta.
Allah tsare mu.
Allah shi kare mu.
Amin.
Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah rama, yau ƙarshen sati.
Yau ƙarshen sati.
Eh, ɗauko mana Sahihul Bukhari.
To.
Ɗauko mu mangare shi.